الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka, Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda hakan ya yi daidai da 5 ga watan Abrilu, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 23. Har yau muna nan a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdullahi ibn Abbas, wanda aka fi sani da masallacin Uldu. Allah ta'ala ya gafarta muna gaba ɗaya. Muna nan cikin Suratu Baqara, Suratu Al-Baqara. Mun kwana aya ta 101 jiya, za mu tashi farkon aya ta 102. Mun karanci labarin dalilin wannan aya, kissa da kuma abin da ya sa Yahudawa suke ainihin ƙoƙari wajen tabbatar da al'amurra ta hanyar ba da labarai na ƙarya. Idan suna so su tabbatar da wani abu, to za su ƙirƙiro labari na ƙarya wanda za su sa wahami a cikin zukata ko ƙwaƙwale na jahilai, ta yadda jahilai za su yi saurin yarda da wannan al'amari. Allah ma a karanta muna ayan kai tsaye mu shiga cikin tafsirin aya. Wattaba'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Haka ne.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Gaskiya ne.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Allah sauƙaƙe.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wattaba'u, wato su kafirai mushrikai da Yahudawa sun bi ma tatalu shayatin, abin da shaidanu suke karanta musu ala mulki Sulaiman, bisa ga labarin mulkin Annabi Sulaiman. Idan ba a manta ba, jiya a cikin tafsiri mun yi bayani akan cewa Yahudu sun yi ba da kissa akan cewa Annabi Suleiman ya mallaki duniya ne ta hanyar sihiri. Haka ne ko? Suka ce Annabi Suleiman ya mallaki duniya ne ta hanyar sihiri, da sihiri ya samu ya mallaki mutane da aljanu da kowa da kowa. Kamar yadda suka ɗauko su ayoyi da musamman da ke cikin Suratun Namli, wadda Ubangiji ta'ala yake gaya muna: wali Sulaiman riha guduha shaharun wa rawahuha shahar wa asalna lahu ayna alqitr wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yazigh an amrina nuziquhu min azabin alim. Sai suka ce ai shi Annabi Suleiman ya mallaki duniya ne ta hanyar sihiri. To shine nan Ubangiji ta'ala yake gaya mana suna bin ma tatalu shayatinu, ai ma talat ash-shayatin ahbarul yahud, abin da shaidanu suke karantawa su ne muyagun malaman Yahudawa ala ahdi mulki Suleiman, a lokacin mulkin Annabi Suleiman, min sihir, na sihiri, wa annahu anzala alaihi sihira, suka ce an saukar ma Annabi Suleiman sihiri, wa bihi malakan nasu wal jin, wai da sihirin nan ne Annabi Suleiman ya mallaki mutane kuma ya mallaki aljanu. Wa yastakhfuna bidhalika sufaha'ahum, da wannan ne suke ƙoƙarin batar da wawaye daga cikin su, fayattabi'unahum, sai su wawayen su bi su, bi tarkil amala bit taurati, ta yadda su wawayen za su daina aiki da attaura su koma suna yin aiki da san rayukan waɗannan malaman da suka nuna musu cewa ai da sihiri ne ake mallakar duniya. Fakazzaba Allahu nisbata sihira ila Suleiman, sai Ubangiji ta'ala ya ƙaryata zancen da ake yi cewa an jingina sihiri zuwa ga Suleiman. Ubangiji ta'ala ya ce ƙarya ne. Wa bayyana hukumu istimali sihir, kuma Ubangiji ta'ala ya bayyana hukunci ga dukkanin mutumin da yake amfani da sihiri, ga hukuncinsa. Faƙala, sai Allah ya ce: wa ma kafara Suleiman, shi Annabi Suleiman bai kafirta ba. A nan ya nuna mana cewa sihiri mine ne? Kafirci ne. Wa ma kafara Suleiman, ai ma'ana Suleiman lam ya'mal bis sihir, Annabi Suleiman bai yi aiki da sihiri ba, li'annahu kufrun, domin sihiri kafirci ne. Da haka Annabi Suleiman bai aiki da sihiri ba, saboda haka shi sihirin kafirci ne. Duk wanda yake mu'amala da sihiri kafiri ne, domin amfani ne da waɗansu ababe waɗanda suka saba ma shari'a. Imma a yi amfani da wasu aljanu, ko a yi amfani da wasu surkulle-surkulle na canje-canjen ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. Ai kuna ji ga labarin Hausa ana cewa akwai yasin mai kaca, akwai yasin mai kaca, akwai yasin mai makata, akwai mai menene, akwai mai menene. Ai ba wata yasin bace mai kaca, yasin ce wadda kuka sani. Amma yaya ake ame da ita yasin mai kaca? Shi mutumin da yake amfani da sihiri na yasin, gaya mu yanda yake amfani da shi, daga ƙasa aya ta ƙarshe yanzu ita ake ɗauka, ita ta keke koma awa aya ta farko kenan. Daga ƙasa ake ɗauko karatu. Ita yasin mai kaca, in ana so a yi amfani da yasin mai kaca a yi mutum sihiri, sai a juya ƙasa yake komawa farko, da ƙasa ake ɗaukowa a yo sama. Duk aya idan aka karanta akwai suna aljanin da ake kira.
Duk aya in aka karanta, akwai aljanin da ake kira wanda aka wakilta da wannan wurin. Don haka kafin a ƙare karatun ayan, ayoyin suratu Yasin, domin suratu Yasin tana da ayoyi 90 da wani abu ne, in ba na manta ba 93 ko 94. Haka suke yi. Kenan za a yi amfani da wasu yawan waɗansu wasu aljanu domin a yi ma ɗan adam sihiri, sai a yi Yasin mai kaca. Ta yaya Alƙur'ani zai zamantowa bala'i bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani cewa ya saukar da shi rahmatan lil alamin, domin ya zamanto rahama ga talikai? Ashe da kaga an ce ko rantsuwar da kaga ana yi, a ce mutum ya rantse da Alƙur'ani wai ya kama shi, in ya rantse bisa ga ƙarya da Alƙur'ani sai ya je ta zawo, ƙarya ne, ba Ƙur'ani ba ne, ba Ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani ba ka rantsa da shi bisa ga ƙarya ya sa ka zawo. A'a, shi Allah bai saukar da Alƙur'ani da ya zan annoba ba. In ka rantse da Alƙur'ani bisa ga ƙarya, in ka kayi zawo, to abinda ka sa cikin kwakwalwar kanka ne. Dama an sa shi cikin kwakwalen mutane, duk wanda ya rantse da Alƙur'ani in ya yaudara sai Ƙur'ani ya ci shi. Ta Ƙur'ani zai ci mutum? Kamar da ƴan uwanmu suke faɗi da magarawa, na'am, akan laya, Ƙur'ani ya koma laya. Jika 10 ta Badamagare in taɓace, jika 10 ta da magare in taɓa da magare in taɓace akan laya, duk ya bi gari ya ta yawo, duk wanda ya tsinci jika 10 nan bai kawo ba akan laya. Wala alaramma, in ka kuskura ka ci jikan nan 10 da ka zaka kwana gobe, ko ka kwana cikin tashi hankali zaka kwana cikin kai dinga mirɗawa ka kan annoba ta sauko bisa gare ka. Allah ya sauƙaƙe. Kaga wannan kamar wani abu ne aka canza, aka juya waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, aka sanya sunayen wasu manya-manyan aljanu, wani surkulle da wasu abubuwa. Kun hana min zuwa da littafin nan, da na zo da shi na gwada bayan Allah, kun hana. Almajirai suka ce ka a kawo, ku masu sauraron karatu ku yi haƙuri, na so in zo da littafin, sun hana. Har da alaran mai ce ga a zo da shi saboda kan wani ya ɗauka. Allah ya sauƙaƙe. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kafara Suleiman, shi Annabi Suleiman bai kafirta ba domin bai aiki da sihiri ba, walakin sai dai ash-shayatin kafaru, shaydanun nan, wato waɗannan malaman Yahudawan, su ne alladhina kafaru, su ne wannan suka kafirta bil iftira'i ala Allah al-kadhib, ta hanyar ƙirƙira ƙarya a jingina ta zuwa ga Allah, wa nisbati as-sihru li Sulaiman, da kuma jingina sihiri wa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wa huwa bari'un minhu, alhali Annabi Suleiman ya baranta daga sihiri. Annabi Suleiman addu'a yayi, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Addu'a da yake da ya ce, ya Ubangiji ka hore min mulkin da nan bayana, nan bayan na bar duniya babu wani mutum da zai iya samun wannan mulkin. Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka hore ma Annabi Sulaimana iska tajri bi amrina, wadda iskan nan tana tafiya ne da umarninmu. Guduwa shahar wa rawahu shahar, tafiyar da take yi ta uni ta tahiya ta tahi, to in ba ita ce ba duk abin da zai yi wannan tafiyar, tahiyar wata ce. Haka dawo da zai yi dawo wata ne. Kenan shi tafiyar shi ta ya je ya dawo, in ba iska ba ne to mutum zai yi wata 2 ne kenan, tahiyar wata a dawo wata. Allah ya hore ma Annabi Sulaiman wannan. Sannan Allah ya hore mai aljanu suna yin aiki ƙarƙashinsa. Allah ya hore mai mantiƙa tsayir, ya ce ya ku mutane na, ullimna mantiƙa tsayir. Annabi Sulaiman ya ce ya ku mutane na, Allah ya hore muna jin sauti na tsuntsaye. Tsuntsu zai ma Annabi Sulaiman magana kuma zai ji abin da tsuntsun nan ya ci. To ba tsuntsu ba, tururuwa tana ka hanya za ta wucewa, Annabi Sulaiman ya taho da rundunarsa. Daga cikin waɗannan tururuwin nan sai babba daga ciki ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku waɗanga sauran tururuwin ne, udkhulu masakinakum, ku shiga cikin gidajenku, la yahtimannakum Sulaimana wa junuduhu, saboda kar Sulaimana da shi da rundunar ku su take ku, wa hum la yash'uruna, ba sani ba. Allah ya ce me? Fatabassama dahikan, sai Annabi Sulaiman ya yi murmushi, saboda mi? Ya ji abin da tururuwa ta ci, sai murmushi ya tsaye da rundunar shi, sai da tururuwa ta wuce sannan suka wuce.
Ashe Annabi Suleiman ba da sihiri ne ya mallaki duniya ba, a'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne ya roƙa akan ya bashi. Kai ma in ka roƙi Allah, Allah sai ya baka. Amma dai ko Allah ya baka, ba zai baka irin na Suleiman ba, ba za a baka irin na Suleiman ba. Domin shi Suleiman addu'a dai Allah ya bashi mulkin da ba zai ba wani ba, kuma Allah ya ɗauka mai alƙawali. Shi ko inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari, kenan ba zai baka irin wannan mulkin ba. Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walakin shayatina kafaru, sai dai shaidanun malaman Yahudawa su ne kafirta, yu'allimuna nasa sihir, domin suna koyar da mutane sihiri. Kaga idan can baka gano akan cewa da Ubangiji ta'ala ya ce wa ma kafara Sulaimana ba, in ba gano cewa sihirin ake magana ba, to nan Ubangiji sai ya ce maka yu'allimuna walakin shayatina kafaru, shaidanu sun kafirta saboda me? Yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koya wa mutane sihiri. Kenan sihiri menene? Kafirci ne. Allah ka tsare mu. Aljumla alhal min damiri kafara aw yunsibunahu aidan ila malakain, ko kuma suna ainihin jingina wannan sihirin zuwa ga waɗancan mala'ikun da muka ba da labari jiya. Su ne wa? Haruta da Marut. Fakadzabahumullahu, sai kuma in haka ne ma Allah ta'ala kuma sai ƙara ƙaryata su, ya ce mi wa ma unzila alal malakaini, Allah bai saukar akan waɗansu mala'iku da ake ce ma Haruta da Maruta ba. Babu wasu mala'iku. Mala'ikun da aka sani wanda Alƙur'ani ya kira sunansu da hadisan manzon Allah, mala'ika Jibril, mala'ika Mika'il, mala'ika Israfil, mala'ika dawa Mika'il, Jibril, Mika'il, Israfil, sai wa? Malakul mautu, shine suke ce ma Azra'ilu. Eh, Azra'ilu wai mala'ikan mutuwa. Wa ya ga maka sunan shi Azra'ilu? Bahaushe ne kirkiro mai suna ya ce wai Azra'ilu, alhali shi Allah ya ce qul, gaya musu, yatawaffakum, wanda yake ɗaukar ranku shine malakul mauti alladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta akan amsar rayukanku. Don haka mala'ikan mutuwa ba sunan shi Azra'ilu ba. In ka ji mutum ya ce mala'ikan mutuwa sunan shi Azra'ilu, dan bid'a ne. Eh, dan shi kirkiro mai suna, shi Allah ce mai yayi malakul maut. To su ne mala'ikun da Ubangiji ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Da haka ba ai wani mala'ika mai suna Haruta ba, ballantana Maruta. Ma yayi Haruta mai Maruta, ba a yi su ba. Wa ma unzila alal malakaini, Allah ce ba mu saukar da akan waɗansu mala'iku guda biyu ba, Haruta wa Marut, wanda ake ce ma Haruta wa Marutu a ƙasar, a garin Babila. Shi Babila, in ba ku manta ga kissar da muka bada jiya ba, ai sun nuna cewa an yi garin Babila ne a zamanin Annabi Idris, ko? To shi ko garin Babila ba a ƙirƙiri garin Babila ba sai bayan wucewar Annabi Idris. Bayan wucewar Annabi Idris an samu karnuka kusan ƙarni 7 da ya wuce, sannan Ubangiji ta'ala ya aiko Annabi Nuhu. Lokacin da Annabi Nuhu ya zo, shi kuma mutanen shi suka yi ɓaramɓarama, suka sha tafi ƙarfin cikinsu, Ubangiji ta'ala ya yi musu ruwan dufana, ya halakar da su gaba ɗaya. Bayan Ubangiji ya halakar da mutanen Annabi Nuhu gabaki ɗaya, daga nan ne aka samu 'yan burbushin abin da suka rage waɗanda ba su halaka ba. Ubangiji ya bar su sai da suka taso. Bayan sun girma, suka haifa, suka hayyafa, suka yi ɗiya, sa'an nan aka ƙirƙiri garin da ake ce ma Babila a cikin ƙasar Iraki. Shi garin Babila yana ƙasar Iraki. To me ya gamin abin da ke ƙisar zamanin Annabi Idris shekaru 700 da abin da ya zo yau? Kaga daga nan ma tarihi ya karyata zancen. Bai kai sai an karanta Qur'ani ko hadisi ba, a'a, tarihi ma ya karyata. An yi Annabi Idris, su waɗanga Haruta da Maruta sun yi zamani ne da Annabi Idris. To amma kuma garin Babila shi kuma ba a yi shi ba sai bayan an yi ruwan dufa da shekaru, sa'an nan aka yi garin, aka kirkiro garin Babila. Mun gane ko? Ubangiji ta'ala ya ce wa ma unzila alal malakaini, ba mu saukar akan waɗansu mala'iku guda biyu ba, bi Babila, a garin Babila. Mala ya ce baladun fi sawadil Iraq, gari ne wanda yake can cikin Iraki. Haruta wa Marut, wanda ake ce ma Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani, Su waɗannan kuma wai abinda daga cikin tarihin abinda su Yahuda suke kirkira suke faɗi na wannan sihirin, sai suka ce wa ma yu'allimani min ahadi. Su mala'ikun kuma ba za su zo, duk wanda suka zo za su karantar da shi sihirin, ba su karantar da shi hatta ya kula, sai sun ce da shi inna ma nahnu fitnatun, mu fa fitina ne, fala takfur, da haka kar ka kafirta. Me kafircin? Tunda me suke karantarwa? Sihiri. Har yau dai Ubangiji na ƙara nuna mana cewa shi sihiri fa kafirci ne. Da kaga mutum na sihiri fa kafiri ne. Mun fahimci wannan? Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun, ay baliyatun min Allah, wato jarraba ce daga wajen Allah, linnasi, ga mutane, liyamtahinahum, domin Allah ya jarrabe su, bi ta'alimihi, akan ya karantar da su, akan karantar wannan da ake musu ta wannan sihirin. Faman ta'allamahu, duk wanda ya koyi sihiri, kafara, ya kafirta. Wa man tarakahu, wanda ko ya bar sihirin bai koya ba, fa huwa mu'minun, mala ya ce shine mu'mini. Fala takfuru, sai su ce kar ku kafirta, bi ta'allumihi, a wajen koyon shi. Fa yata'allamuna, suna koyar da mutane, minhuma, su waɗannan mala'ikun guda biyu da suka hwadi, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. A cikin sihiri ake karantar da mutane yanda ake rabawa tsakanin mata da miji. Yanzu za a yi sihiri, yanzu za a yi mutum sihiri, yana zaman shi lahiya lau da matar shi, babu gaira babu dalili, kaga an yi mai sihiri an raba shi da matar shi kirikiri. Ko bai sake ta ba, idan ka zo cikin gidan baka gane mata da miji ne. Bai iya shiga ɗakinta, da ya shiga ya hito, da ya shiga ya hito. Da an tambaye shi lahiya, sai ce wallahi da ya shigo ɗakin nan sai ya dinga jin kamar dai cikin salanga yake wari. Ita ko duk turaren haddi fa ta aika an ka turo mata turare saboda ta gyara ɗakinta. Ba dai ƙarshen turare ba kenan Difa ko haddi fa ta aika ta yi kwamandan turare da cadi, ta yi kwamandan turare, amma sai ya ce da ya shiga wari yake ji, ko kuma da ta kusanto shi sai ta ganin wata irin mummunar dabba ce yake gani, ba ita yake gani ba, an sihirce shi. Duka nau'i ne na sihiri. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. A cikin sihiri ne ake yin abin da za a sanya soyayya ta ƙarhi da yaji ga mace. Idan saurayi yana son budurwa ta kiyamai, sai je kai ta wajen malam mai gobe da nisa. Gobe da nisa, malam gobe da nisa, ba haka ake ce musu ba? Kusan ma'ana gobe da nisa? Wai gobe ma ta yi nisa akan ayi mai aiki. Yanzu da an yi mai sha yanzu magani yanzu, da kaga an ce gobe da nisa, wai gobe ta ma yi nisa. In abin har ya kai gobe, ai an yi nisa, ba ma a kai gobe. Shine malam mai gobe da nisa, sha yanzu magani yanzu. Don haka mata sun yi kowa sanin bokaye. Ina aike wance, ai ina zo mu je in kake wajen malamin nan, ai shi aikin shi kamar yanka wuka ne. Hitala mata fara ganin matsala. Ai aikin shi kamar yankan wuka ne, da an yi an gama, da an yi an gama. Da haka sai a sa a kawo sihiri, a yi mace sihiri ko a miji sihiri, ko in ana so a tilasta shi akan wani abu, shi mijin ba mamaki Allah ya jarrabe shi da dukiya, yana da kuɗi, alhamdulillah, Allah ya ba shi kuɗi, amma kuma mace guda gare shi, amma kuma mace guda gare shi. Yanzu sai a yi ta ganin ita matan na ita ce ta mallake shi, bai yin komi, bai aika komi gidansu, bai aika komi ga 'yan uwan shi, bai yin kaza, bai yin kaza. Yanzu ƙoƙari ake sai an sa shi yayi wani abu daban, ko a sa shi ya aure, ko kuma a mallake a yi mai wani dai sihiri, ko a yi ma ita matar tashi wani sihiri. Duka aiki ne na sihiri, kuma duk sihiri na aiki na tasiri, amma da izinin Allah. Allah ya sauƙaƙe. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abinda za su raba tsakanin mace da mijinta, bi an yabghadu kullan ila al-akhar, ta yadda ko dai ya zamanto miji yana ganin kyaman matar shi, ko mace na kyamar mijinta, ɗayan biyu. Wa ma hum bidarrina, amma Ubangiji ta'ala ya ce su waɗannan masu ikirari da sihirin ba su kasance masu cutarwa ba, bihi, da shi wannan sihirin, min ahadin, ga wani ba iya cutar da shi, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Da haka ko an yi sihirin ba dole ba ne sihirin ya tasiri, sai abin da Ubangiji ya so.
Mun gane wannan ko? Illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna, su masu koyan sihirin nan suna koyan ma yadurruhum fil akhirah, abinda zai cutar da su a ranar alkiyama. Domin id sarfuhum an ta'allumi dinihim, an juyar da su daga koyan abin da ya shahi addinin su, an koma ana koyar da su sihiri. In aka koya musu sihiri, lahira ina za su? Kenan a lahira babu cin ba a karanci abin da ya zamanto alkhairi a lahira ba. Shine wala yanfa'uhum, sannan kuma abin da ba zai amfane su ba a nan duniya. Dan duk mai sihiri sai ka gan shi wulakantacce kuma kaskantacce, in ma shi wanda yake zuwa ya kai a yi mai sihirin, in ma kuma shi bokan da yake sihirin. Dan kana zuwa ka iske mutum cikin gola, cikin juji, kazami, ko riga kware bai da, sai ga an ce maka ai boka ne, kuma in yi aiki, aiki na tasiri. Ka gan shi ko wurin kwanan kware bai da, tuwayin kware bai da, amma kuma boka ne. Haka nan shi wanda yake zuwa wurin boka a mai sihiri, duk abin da ya samu na dukiya, ya je kasuwa, ya yi fafutuka ina, ya tahi China, ya je Kamaru, ya je Abuja, ya je Gabon, duk inda ya tahi yana neman kuɗi, in ya dawo sai ya kai ma boka. Duk ƙarshen wahala ya kai ma boka. Da haka kullum bai karewa cikin kaskanci, bai karewa cikin talauci, kullum talauci gare shi. To kai yanzu saboda Allah, boka ya ce wai ka zo zai maka kuɗi, wai zai ma kuɗi, yake nan zamne, yana kuɗi yake nan zamne, wai ko kuma ka zo ya baka sa'a. Sa'a ya san inda sa'a take, yake nan zamne bai tarbanta. Kahin Allah mala inda sa inda sa'a take, kahin ka tashi da kwana na kai inda take. Allah kahin ka holka sa'a ni na kai. Ai Bahaushe ma ya ce arziki an bone tako shi ake yi. Kai wani ya ce mu har yanzu mu tako shi ba, ce mu har yanzu an ban gaba mu tako shi ba, muna da ta da za mu taka shi. Kuma haka ne, Bahaushe ya yi gaskiya. Ai ka san bayan gida kana gani kana taka shi da idan ka biyu, kana ganin bayan gida sai ka sa kafa ba ka tako shi. To haka na arziki yake, lalibe ne kake yi, sai da kan lalubo kai yo cap da shi, shikenan. Allah ya ce maka amin, in ji Bahaushe. Duk da Allah ya ce maka amin kuma shikenan. To wai sai mutum ya zo, wai ya zo ya laɓe cikin wani tsohon daji, ƙarƙashin wata tsohon itaciya, wai ka zo ya maka arziki, wai ya baka kuɗi, wai ka kawo miliyan 10 ai maka miliyan 100. Ba da miliyan, Allah ka ba da miliyan 10 gani. Shi wannan shine mai gobe da nisan, ai shine mai gobe da nisan. Kana ka miliyan 100 ɗin nan da ka juya baya, dama mai kabu kabu na bakin ƙofa. In ya sabtai ba na aka yi ba, sai ya ce binan babu yadda za a yi ku gamu ma, sai tala kursu sai bi, in ya bi la kursu sai ina, sai ta kanan mat, sai ta kanan mat. Allah ma lahi ta kanan mat. Kai kana nan ka hoge nan, ka hoge bakin tasha, ya kai ta kanan mat. Da ka tada daga ta kanan mat in kaiwa sai ka ji an ce maka ya bulle ya yi tebaram. Daga tebaram sai ka ji an ce maka ya shiga ya yi sanam, da sanam ya yi abala filinge. Daga nan ina sai ka ji an ce ya kai walam. Kai kana nan bakin tashar tawa kana shira, ƙato ya kai walam da miliyan ka 10. Haba malam, ta bakin wani malamin, Malam Hadir Idris, Allah ya gafarta malam, ba dan dai bai mutu ba, ya ce shi kare kashe shi gani amma bai ganin kulkin bugu ne. Eh, kashe kare kashe shi gani amma bai ganin kulkin bugu ne. Sai ya zo ɗaukar kashen nan an ka ba shi buga kai, sai shiga da ashe akwai mai kashen nan kusa, sai shi ta kai ne. Da haka kana zo ka katan banza ya zo ka kame miliyan 10, kai kana nan sakare ba kana ka ta wahala ka kame miliyan 10, wai zai maka miliyan 100. In miliyan 100 banza ne bai yi, in hitsari banza ne Bahaushe ya ce ka za ta yi mana. Miliyan 100 wasa ne? Miliyan 100 wa yana da miliyan 100 zai zo nan ya zamne. Haba malam, Allah shirya da mu. Wala yanfa'uhum fid dunya, Ubangiji ta'ala ya ce abin da ba zai amfanar da su ba a nan duniya. Wala qad alimu, kuma su Yahudawa sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya aikata sihiri, duk wanda ya sai sihiri ya aikata shi, to malahu fil akhirati min khalaq, bai hada rabo a lahira. Su sun sani, domin a cikin littafansu ma Allah ya ba.
Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Allah ya ce tir da abin da rayukan suka sai musu, ai hadduha, rabon rayukan su, min al-akhirah, na ranar lahira, an ta'allamuhu, ta yadda suka koyi sihiri, haythu awjaba lahumun nar, domin Ubangiji ta'ala ya wajabta musu shiga wuta ne a ranar alkiyama. Walam yantafi'u bihi fi dunya, sa'annan ba su amfanu da abin da suka aikata ba na sihirin ma a nan duniya. Law kanu ya'lamun, Ubangiji ta'ala ya ce da sai sun san, da dai sun sani haqiqata ma yasiruna ilaihi, gaskiyar inda za su koma bayan mutuwa, min al'azabi, na azaba, ma ta'lamuhu, da sun san haka nan da ba su aikata sihirin ba. Sai Allah ya ce walau annahum
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce walau annahum, da dai a ce su Yahudawa, amanu, sun yi imani, bin nabi, da annabi, wal Qur'an, wattaqau, kuma suka ji tsoron azabar Allah, suka daina sabon Allah, suka daina sihiri, suka daina katange mutane daga bin gaskiya, suna ɗora su akan bata. Ubangiji ya ce lamathubatun min indillah, lada, sakamakon da za su samu a wajen Allah, khairun, shi yafi alkhairi, mimma sharau bihi anfusahum, na daga abin da rayukan suka sai musu nami na sihiri, law kanu ya'lamun, da dai sun sani. Sai Ubangiji ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Kaji wani sharri.
وللكافرين عذاب أليم.
Mala ya ce wa kana al-yahudu yuharrifuna ma'ani al-kalami min al-mu'minin. Yahudawa sukan canza ma'anonin waɗansu maganganu da muminai ke yi saboda me? Liyastahzi'u bihim, domin su yi ma muminan izgili. Yanzu muminai za su faɗi wata magana, wannan magana a yanda su muminai suka faɗe ta haka nan take, ko kuma ana faɗin ta a haka nan. To amma su Yahudawa sai su canza mata salo, kamar kalma ce za a kawo guda amma kuma tana da harshen damu. An gane ko? Kalma ce guda amma tana ba da ma'ana biyu. Kamar misalin mi, a bani wata kalma guda mai ma'ana biyu daban-daban. Kamar aka ce muwa, me muwa? Ko dai ni ko kuma wata. Ai duk muwa ne ko? Wajen karanta duk muwa za a ce, amma wajen rubutawa wani yana da s, wani bai da s. Amma in aka ce muwa, kai mai saurare, da mutum ya zo ya ce maka muwa, sai ka ce muwa me? Dan baka san me yake nihi ba. Ko dai zaman to shi yake nihi ko yana nihin wata. To haka ne akwai kalma mai ma'ana biyu, kalma ɗaya ce amma ma'ana guda biyu gare ta. To shi da Ubangiji yake so ya nuna mana cewa Yahudawa suka akan samu kalma guda wadda ita kalmar nan in aka yi aka faɗe ta, tana iya yin amfani wajen alkhairi, ma'ana tana nufin alkhairi. Wani guri kuma in ta shiga cikin phrase kuma sai ta koma magana akan sharri. Tana iya bada ma'ana cikin wani phrase in ta zo alkhairi take nihi, amma cikin wata jumla kuma in ta zo ba alkhairi take nihi ba. To shi ne Ubangiji ta'ala yake so ya ba mu labari, kama kanu yuharrifuna al-kalama, kamar yadda su Yahudawa su kasance suna juya magana, li yudillu sufaha'ahum, domin su batar da wawayensu. Fa nabbaha Allahu almu'minina, sai Allah ta'ala ya faɗakar da mu'minai, ala zalika, akan wannan, wa nahahum anhu, Ubangiji ya hani mu'minai da wajen yin magana, in za su yi junansu magana, in za su yi manzo Allah magana, to su daina yin amfani da irin wannan kalmomin wa'inda za su iya yin a ma'ana ta abin ƙwarai ko kuma ma'ana ta abin da ba na ƙwarai ba. An gane wannan ko? Wa amaru bima huwa wadihu dalala, Ubangiji ya umurce su da kalma guda wadda duk wanda ya ji ta ya san alkhairi take nihi, ba sharri ba ne. Wala yaqbalu tadlis, ma'ana ita wannan kalmar ba ta amsa cuɗanyi, ba a cuɗanya ta da abin da yake alkhairi ko ba alkhairi ba. Faqala, sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la taqulu lin nabi ra'ina, kar ku ce wa manzon Allah ra'ina. Ga kalmar da ake so mu ji nan. Wace kalma? Ra'ina. Kalmar ra'ina tana da halshe guda biyu. Musulmai muminai, idan manzon Allah ya zo yana karantar da su alqur'ani, yana karanta musu shari'a, sai suna cewa da shi ra'ina, ra'ina, ra'ina. Su a wajensu ma'anar ra'ina kamar bar mu haka nan ta isa har mu kiyaye abin da ka ba mu, sa'an nan ka ƙara mana. Shine ma'anar ra'ina. Kamar abin da ka karanta muna ya Rasulallah ya isa, a tsaya da nan, ka a ƙara gaba.
Kamar lokacin nan su Abdurrashid, ba kai Abdulhamid sunanka, to Abdurrashid, su Abdullahi, su Abdulmalik SJ, su Baidu, in muna karatu lokacin tun muna yin aya biyu biyu, mu koma muna yin rabin shahi, sai ni ce to yau shahi za a yi. Wata rana muka ɗauko, ban mance ba, mun taho za a kai shahi, Abdullahi ya ce, "Malam, shahi na ya yawa, a bar mu nan, a rage shi." To shine ra'ina, kamar bar mu, saboda mi? In aka je da yawa kila ba za mu iya kiyayewa ba. To abin da suke nufi shine ra'ina, ma'ana ka jinkirta muna, ka bar mu haka nan. To amma su Yahudawa da haka a wajensu su muminai, ra'ina asalinta almura'a ne, kenan kamar a jinkirta muna ne. Wa kanu yaquluna zalika idza laqiya alaihim shay'an min al-ilmi. Muminai suna faɗin wannan kalma ne idan manzon Allah yana ba su wani abu na ilimi. Da haka sai suna cewa da su ra'ina ya Rasulallah, ai raqiba wanzurna, kamar jinkirta muna, bar mu haka nan. An gane ko? To amma su kuma Yahudawa ba shi suke nihi ba. Su Yahudu a wajen su ma'anar ra'ina daga ra'una ne, ba daga ri'ana ba. Su daga ra'una. Menene ma'anar ra'una? Abinda ya rube, rubabben abu shi ake ce ma ra'una, abinda ya rube. To da haka in suka zo sai suna cewa manzo Allah ra'una. Me amma ma'ana haka nan? Rubabbe. Ai kaga wannan magana ta yi muni, ai kaga sun canza. To da haka sai Allah ya ce da su muminai, Allah na magana da muminai sai ya ce da su la taqulu ra'ina, kar ku ce da manzo Allah ra'ina. Daga yau wannan kalma ku aje ta, ku daina faɗin ta. To idan kaman kun ce, kaman mun ce ya Allah, in muka daina cewa ra'ina, to mi za mu ciya? Sai Allah ya ce wa qulu, ku dinga cewa da shi unzurna, ma'ana bar mu haka. Da kaji unzurna, wannan kalma ce wadda abu ɗaya ne take ɗauka. Unzurna, jinkirta muna kenan, bar mu haka har zuwa nan gaba. Wa qulu unzurna, ai amhilna hatta nahfaz, ma'ana jinkirta muna har mu kiyaye abin da ka karantar da mu. Wasma'u, kuma Allah ya ce ku saurara, ma tu'maruna bihi, abin da za a ba ku umarni. Domin idan manzo Allah ya zo na karantarwa, to umarni zai ba da ko kuma hani zai yi. Da haka Allah ya ce ku saurari abin da za a ba ku umarni, sima'u qubulin, saurare na karɓa. Wannan duka mun yi tafsirin shi cikin kwana biyun nan, domin saurare muka ce kashi biyu ne. Akwai mai saurare kawai ka kare mai magana kawai ya tahe shi. Akwai wanda zai saurara ne dan ya fa'idantu da abin da aka saurara, aka karanta mai. To shine Allah ya ce ku yi saurare, saurare na karɓa. Walil kafirina azabun alim. Allah ta'ala ya ce su kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Mu'lam huwa nar, wadda take mai raɗaɗi. Azaba mai raɗaɗi ita ce azabar da wadda gaɓoɓi na ɗan adam kowace tana da nau'in zafin da take ji na azaba. Ita ake ce ma azabun alim. Ita azabun alim, duk wanda Allah ya ce zai mai azabun alim, in aka sa shi cikinta, yanzu zafin da zai ji akan fata ya sha bamban da zafin da yake tsagawa ya kai ga tsokan naman shi. Sannan kuma zafin da ke jikin tsoka ya sha bamban da zafin da yake jikin jijiyoyi. Sannan zafin da ke jikin jijiyoyi ya sha bamban da zafin da ke jikin ƙashi. Sa'annan zafin da ke jikin ƙashi ya sha bamban da zafin da ke jikin ɓargo. Kowane da nau'in zafin da yake ji. Wannan ita ce azabun alim. Allah ka tsare mu. Da haka duk wanda Allah ya ce mai zai yi mai azabun alim, ya shiga uku, ya lalace, ko ya shiga tara. Muje mala. Ma yawaddu allazina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Waɗannan kafirta daga cikin waɗanda aka bai wa littafi da mushrikai ba su so ko kaɗan, ba su mi a ba su ayyunazzilallahu, ko haka ne, ayyunazzila alaikum min khairin min rabbikum. Ba su ƙauna, su Yahudu da mushrikai ba su ƙaunar Allah ya saukar wa masu imani wani abu na falala. Kamar mai hasada ne, bai so duk mutumin da ke ma wani hasada, to in yana ma wanda yake ma hasada, bai so ya ga abin alkhairi gare shi.
To ai shi su Yahudu, Allah ya gaya mana tun can baya, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da ke cikin zuciyarsu ne. Da haka ba su ƙauna su ga Allah madaukakin sarki ya saukar wa masu imani wani alkhairi. Min khairi min rabbikum hasadan lakum, wai saboda suna muku hasada. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah kuma yana keɓance rahama shine ga wanda ya so. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Ya'ani anna kulla khairin, yana nufin kowane alkhairi, yanaluhu ibadahu, wanda bayinsa suke samu, fi dinihim, a cikin addinin su, wa duniyahum, da duniyar su, fa innahu minhu, daga wajen Allah yake, tafaddulan alaihim, saboda fifitawa a gare su, min ghairi istihqaqin minhum lidhalik, wai ba dan ba su cancanta ba, a'a, sun cancanta saboda sun yi abin da Allah yake so, da haka yake ba su wannan falala. Ballahul fadlu, kai falalan ma dai ta Allah ce, wal minna, da kyauta, ala khalqihi, akan bayinsa. Nan ne ya kamata mu kwana. Dama na ce mu karatun yau bai da yawa. Nan shine ƙarshen wannan kissa. Gobe sai mu tashi sabuwar kissa, wani sabon karatu a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya samu dace. A yadda mu karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi. Wanda ke na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan uwayenmu da malamanmu da kakanninmu da sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Duk waɗanda suke buƙata addu'o'i ga bakunan mu, ya Ubangiji ta'ala, bukatunmu na alkhairi ka biya muna. Wanda yake ba na alkhairi ba ne, Allah ka musanya mana su zuwa ga na alkhairi. Ya Ubangiji, muna da marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda ke da lafiya, Ubangiji ta'ala, ka ba su lafiya da ikon yin ibadar lafiyar da ka ba su. Ya Ubangiji, ma'aikatan mu, Allah ka sanya albarka a cikin ayyukansu. 'Yan kasuwa, Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancinsu. Jami'an tsaron mu da suke kwana domin kariya ga al'umma, ya Ubangiji, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma ka ba mu kariya da mu da su gabaki ɗaya. Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ma malam da alaramma barka da shan ruwa. To masha Allah, Allah shi karɓa muna. Allah ya ƙara ma malam lafiya da ilimi da imani tare da alaramma, kuma ya yi ma iyaye gafara da rahama da dukkanin musulmi baki ɗaya. Malam, lokacin tahajjud na kusantowa, ina so in sani wai za a iya yin tarawihi da shafa'i da wutiri kuma a yi tahajjud dare guda? Kun ji abin da ya ce? Za a iya yin tarawihi kuma a ji a yi tahajjud dare guda? Duka da tarawihi da tahajjud duka qiyamul layl sunansu. Dan babu hadisi ma wanda ya kawo sunan tarawihi. Tarawihi ba hadisi ba ne. An gane ko? Kalmar tarawihi ba hadisi ba ne. Me ma'anar tarawihi? Hutawa. Kamar saboda ana yin raka'a biyu sai a zauna a huta, ake ce mata tarawihi. An gane ko? Dukkansu, da ita wadda ake yi bayan isha'i da wadda ake ce ma tahajjud, qiyamul layli, duka sunansu qiyamul layli, duka abu guda ne. An gane ko? To shi abin da yake so ya gane, shin mutum na iya yin su duka biyu? In kana iya yin wuce biyu ma kai ta yi. Shi abu guda ne. Wutiri abba a maimaitawa a cikin dare guda. Cikin dare guda wutiri so ɗaya ake yin shi. Amma ita sallah kai ta yi, kai ta yi, ko raka'a nawa kake so ka yi sallar dare. Manzo Allah kawai cewa salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu, raka'a biyu ake sallamewa, raka'a biyu ake sallamewa, haka dai ta zo. Kenan in kana so kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi har inda ka gaji. Amma dai wutiri so guda ake yin shi, ba a yin wutiri so biyu. An gane ko? In mutum ya ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Aisha ta rawaito, Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 13 ko raka'a 11 a cikin dare guda. Duka sallar da manzo Allah yake bai wuce raka'a 13 ko raka'a 11. To idan muka ɗauka bai wuce raka'a 13 ko raka'a 11, da tarawihi da tahajjudi gaba ɗaya, ko kuma tarawihi kaɗai ko tahajjudi kaɗai? Tunda dai shi manzo Allah tarawihi wagga da ake cikin masallaci duka bai wuce su uku ne yayi ta cikin jam'i ba tare da mutane, sai ya bar hitowa. Na farko da ya zo ya yi, mutane 'yan kaɗan ne. Gobe da mutane suka ji an ce ai manzo Allah jiya da shi an kai, sai suka ƙaru, ya zo aka yi. Na jibi sai suka hina yau. Daga na ce a to bai hitowa. Saboda da masabai suka ce mun ta jiran ka ya Rasulullahi mu sallah, sai manzo Allah ya ce eh, abin da yasa ni hitowa tsoron ne a farlanta ta akan ku, sannan ku ta zama ku mai wahala.
Amma wanda ke so ya ta yayi. Zamanin Umar ne aka fara yin ta jam'i a cikin masallaci. Zamanin Umar, khalifa na biyu cikin halifofin manzo Allah. Shi ko khalifan manzo Allah, duk abin da suka kawo, manzo Allah ya ce mu riko da shi. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajid. Ku riƙe ta da tura mai hakoran ku, inji manzo Allah. Da haka duk wanda mutum ya ɗauka sai ka yi. Amma ita tahajjud, Allah ta'ala ne ya ce wa manzo Allah: wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka je ka yi sallar tahajjudi, ka je ka yi nafilatan laka, nafila ce gare ka. Shi kadai Allah ya daura ma ya ce mai ya je yi, kuma shi ma sai Allah ya ce nafila ce gare ka. Da haka duk wanda mutum yayi ba a zargi, ba a cewa ba ta yi ba, kuma ba a cewa ka saba sunna. Duk wanda mutum yayi, Allah zai karɓa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.